Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai suna Our Trading. A ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin wannan bidiyon zan mana review ne akan direction na NAS 100 NQ, my baby. Okay, so NQ, idan mun duba za mu mata top down analysis ne domin mu gano direction nata na wannan shekarar. Kamar yadda yake normally, yanzu muna February, wata na biyu a cikin wata 12 na shekara. So idan kun kula, nan muna cikin 12 month chart. So kowane candle guda ɗaya a nan yana yin shekara ɗaya ne, yana yin wata 12, which is one year. So ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine shigowarka ta farko cikin wannan channel namu, a danna mana subscribe, a mana like, idan da tambaya mu haɗu a comment section. Candle ko inda candle guda ɗaya na ce yana da open, low, high, close ko. So idan za mu iya tunawa, normally candle yana da abin da muke cewa open kamar haka dai. Candle yana open ko zai yi creating na me? Consolidation ko. Idan candle ya yi creating na consolidation, sai yi manipulation to the down ko, wanda muke cewa open, low, high ko, sai muka ce me? Sai muka ce kuma close ko. Wanda candle normally, kowane candle, ko na daily ko na ko ma menene, yana mana wannan consolidation ɗin. Za a mana me? Za a mana consolidation, which is inda candle ɗin ya yi opening, shine normally opening na candle ko, sai a yi manipulating to the downside, sai a yi expansion to the upside. Wanda idan ma opposite ɗin haka ne, market ɗin idan za ta yi haka ne, so open, low, high, close, in ma ƙasa za ta yi expansion nata. So normally market ɗin has to manipulate and has to consolidate. Normally haka candle yake idan za mu iya tunawa. So musamman candle namu na yearly da na monthly da na daily da kuma na hourly, duka wannan za ku iya spotting na movement nasu, yadda suke open, low, high, close nasu. So normally yanzu muna monthly candle, okay, yearly candle ko. So wannan candle ɗin namu, idan mun saka misali, ba mu ɗauko vertical line namu, amma kafin nan ba mu ɗan duba mu ga me market ɗin take. Idan mun kula cewa za mu ga cewa nan market muna da FVG a nan, okay, ba ga shi ba, market ɗin ta cike wani FVG ne a nan. Not okay. So idan mun kula, market ɗin ga abin da ta mana ko, ta zo ta ne ta yi grabbing na wani FVG, sai ta tashi. Da market ɗin ta tashi, mai ta yi? All the way sai ta bar mana wani OB, ga ta a nan ko. So da market ɗin nan ta bar mana wannan OB ɗin, ta yi sama, sai ta dawo ta yi testing nashi, ba ga shi ba, ba ga shi ba, market ɗin ta dawo ta yi testing na wannan OB ɗin inda ta bar mana, ba ta bar FVG a nan ba kenan ko. Kaga ta yi testing na wannan OB ɗin. Okay, so kaga previous year abinda ta mana, ta zo ta yi testing na OB ne, sai ta tashi, sai aka yi closing a nan. Yanzu an yi opening. So wannan opening ɗin da aka yi, normally ka san me za a yi, normally ka san me za a yi, market has to consolidate ko, tunda muna expecting yanzu bullish movement za a tafi ko, sai ta mana manipulation to the downside, sannan sai a tafi normally kenan ko. So idan mun kula, mun gama da wannan monthly a yearly chart ɗin namu. Yanzu abin da ya kamata shine mu ɗauko vertical line ɗinmu mu sa a wannan candle ɗin, domin idan mun koma ƙaramin time frame mu samu abin da muke cewa opening na wannan year ɗin. Okay, so yanzu za mu koma cikin last, ba na yi indicating wannan shi ma. Za mu koma daga wannan candle ɗin na yearly, za mu koma one month. Okay, so a monthly idan mun duba za mu ga cewa ga abin da gaba ɗaya market ɗin ta mana. Yawwa, so za mu ga cewa ga shi nan market ɗin, ga previous year nan da aka yi, ga previous year, ga kuma previous year, wanda kowanne year zai kasance muna da candle guda 12 ne, 12 month candle ko. So A nan idan ka kula clearly, za ka ga cewa market ɗin abin da ta yi, da ta zubo ƙarɗin nan, ta zo ta yi testing na wannan breaker block ɗin ce ko? Da ta zo ta yi testing nata, ba ga shi ba, sai ta juya. So normally a nan idan ka kula za ka ga cewa akwai abubuwa da yawa na amfana, akwai abubuwa da yawa da market ɗin nan ta yi, wanda previous year za ka ga cewa market ta zo ta yi grabbing na waɗannan liquidities ɗin ko? Ta yi grabbing na waɗannan lows lows ɗin. Ba ga wani ba again. Okay, ga wani again. Duka market ɗin ta zo ta yi grabbing nasu. Wannan ɗayan. No, like this. So duka da market ɗin ta yi grabbing nasu. So yanzu zan koma ƙaramin time frame domin na nuna mana abin da nake so na nuna mana na open, low, high, close ko. So wannan muna monthly time frame. Normally kaga behavior ɗin da last year ta yi kafin ta yi expansion ɗinta zuwa sama. Kaga sai da ta ɗan yi consolidating ɗinta a nan. Zan nuna maka consolidating ɗin a smaller time frame. Okay? Da ta yi consolidating ɗinta a nan, sai ta kwashe ƙasa ko, sai kuma ta yi expansion nata, gashi nan. So wannan year ɗin ma haka muke expecting. Gashi tana consolidating ɗinta, muna expecting ta yi me? Ta yi down movement nata, sai kuma a tashi. So amma duka duka ta ya za a yi wannan? Mu je ƙaramin time frame na nuna mana. Yanzu wannan muna monthly time frame ko? So normally dai direction namu dai is bullish. So amma market has to go for a correction ko? So from this expansion za mu yi expecting na mai consolidation. After the consolidation, we expect manipulation, then distribution. So this is normally how this thing is. So from this monthly time frame, za mu koma into daily time frame. Okay? So in this daily time frame, a nan ne za mu fi ganin abin very clear. Okay? Very clear. Inda idan ka kula, wannan shine consolidation ɗinmu da aka mana ko na last year. Kaga abin da ta yi. Da ta yi opening ko, last year opening, 2025 opening ko, a nan aka yi shi. Market ɗin ta yi consolidating ɗinta, sai ta kwashe ƙasa ko, ta kwashe waɗannan, ta kwashe waɗannan, ta zo ta yi testing na wannan breaker ɗin. Ba ga ta ba breaker, already na yi marking nata wannan. Okay, so wannan shine abin da market ɗin ta yi, sai ta fara distribution nata. Normally the distribution is normal distribution. Idan ka kula, market ɗin ta taso, boom, ta dawo. A nan ne aka nemi opportunity ɗinka, buy ɗinka, sai a tashi da kai. So normally this year ma haka muke expecting ta yi. To amma this year babu wani bambanci ma, since ka gani ga consolidation ɗinmu na wannan year ɗin ko, this is our consolidation. So we expect manipulation to the downside. So expansion, ai manipulation ɗin da muke expecting zuwa downside ya zai kasance mana shine akwai abin da nake amfani da shi, shine CE, center na previous year. Yanzu wannan consolidation ɗin na last year da ta yi consolidating, tsakiyan nan na consolidating ɗin nan abin dubawa ne, gashi ba na yi marking ɗinsa haka. Tsakiyan wannan consolidation ɗin, so it's something to consider. Okay? So if you are an ICT trader, idan kai ICT trader ne, ka san wannan. So idan ma baka sani ba, so wannan shine center na previous last year consolidation, center na consolidation. Okay? So idan ma ba haka ba, za ka iya ɗauko tools naka na Fibonacci naka, retracement naka, ka ɗora daga wannan low ɗin zuwa wancan abun nan ɗin ko, bara mu abun nan zuwa wannan high ɗin. Ba na saka ku ga. Okay. So bara na gyara shi. Yawwa. Domin cire 50% namu ko. To kaga idan mun saka wannan, za mu yi amfani da premium and discount ne, ba OTE ba. Okay? Premium and discount, yawwa. So kaga wannan premium and discount ɗin ya cire mana ka 50% tsakiyan wannan abun nan ɗin namu, consolidation phase na opening na wancan year ɗin ko, shine me? Shine 50% namu. So below shine za mu nemi opportunity buy. Okay?
So yanzu NAS 100, duka abin da za mu dinga nema, za mu dinga neman sell ne da kuma ɗan retracement na buy, amma overall direction is bearish. Okay, NAS 100 is bearish until ta shigo mana below wannan wajen, ko kuma ta yi touching na line, sai kuma ta juya. Wanda idan kun kula, akwai abubuwan da da yawa za ta yi clear a nan. Ka gan su nan, waɗannan low ɗin, okay, wannan cleared. So waɗannan low ɗin su ne abin da NAS 100 currently za ta zo ta yi clear nasu. Okay, so wannan is based on open, low, high, close na candle. So this is yearly candle nake breakdown nashi. Okay, so this is it. Center, which is CE of this consolidation na me? Na previous year. Okay, previous year opening ko the consolidation center. So even if you don't know this, so you know premium and discount. So in ka yi measuring na daga wannan swing ɗin zuwa wannan swing ɗin, wato overally gaba ɗaya candle ɗin wancan shekaran, previous 2025 candle, in ka auna shi 50% nasa, a nan ne za ka fara neman swing buy naka na me? Na expansion move na NQ. So this is NQ. So NAS 100. So this is my baby, this is my baby, bro. So if I can zoom in, you can see that. What did we do here? So here, idan ka kula, market ɗin already ta yi grabbing. Okay, in ka kula cewa market ɗin ta yi grabbing na waɗannan highs ɗin ne ko ba ga shi ba, sai ta yi to the downside ko ta yi movement nata after. Okay, na taɓa wannan. So after market ɗin ta yi consolidating ɗinta, sai ta ɗebe sama. After market ta yi manipulating to the upside, me kake expecting? Downside. Downside ɗin ya za a yi ka kama movement ɗin? Shine market structure shift naka normally. So za ka iya ɗaukan wannan as your market structure shift, za ka iya ɗaukan wannan as your market structure shift. Okay, ba ga shi ba, this is your market structure shift. So sai ka duba kuma PD array ɗinka a nan. A nan wane PD array muke da shi? Muna da PD array, muna da akwai wannan ɗayan, ba ga shi ba, this very one. Okay, wannan gap ɗin. Okay, you know what it is. Kai ka san menene if you are my student. In dai har kai ɗalibi na ne, muna karatun mentorship da kai, so ka san wannan gap ɗin menene, ka san menene aikinsa. So gashi an dawo jikinsa, an maka market structure shift. So this is the right time to sell NQ. Okay, this is the right time to find your short position from here. This is swing trading. Okay, what to say, this is knowing the direction. Okay, so ta haka ne mutum zai yi bias nasa, zai san direction na market. So kaga yanzu overally mun san direction na market ɗin nan, normally haka muke expecting. This is the movement that we are expecting. Okay, this is it. This is very simple. Okay, so all you have to do is just subscribe to this channel. Okay, karatu kan ba mu ma fara ba, insha Allahu Allah ya bamu tsawon rai da lokacin yin wannan karatu. So all the way, this is a movement. This is how to catch this. Okay, so idan kana so za ka yi karatu a mentorship namu, so just DM me on WhatsApp. WhatsApp number ɗina tana cikin abin nan, so ba na sa muku ita ma a nan. This is my WhatsApp number. Idan za ka yi contacting ɗina, okay, you can contact me on this number. It's very simple.